Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu mun dawo a wani makon da shirin nan namu mai farin jini wanda kuka ce mana ku da kanku wai kuna son shi sosai. Mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Shiri wanda ke kawo muku ƙayatattun zantuka akan matsalolin rayuwa na yau da kullum. Kun dai sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To a yau muna tafe da wani sabon shiri mai bala'in daɗi. Menene wannan shirin? Malama Adama, kamin mu je nan, kafin in faɗa, me za ki ce? Ki musu sallama.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. To, kada ku manta dai inda kuke kallon mu kun sani Facebook, YouTube, Instagram, ku garzaya, ku kalla, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku dangwala, ku yi criticizing ma, ku yi tambayoyi, duk abin da kuke so ku yi da channel ɗin nan naku ne, duk ku yi ta yi, mun ban muku.
Ko za ku sa mana albarka ne, mun yadda muna so. Na'am. To jama'a, barkanmu da dawowa. To kamar yadda na ce, me na ce, na suna maudu'in mu? A bari sai mun dawo, a dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum martabar mu ta dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Daily Life Issues with Amina and Adama ne dai wannan shirin naku. Yau
Wannan fa duka ne da tsintsiyan nan da dabara. Duka za take da dabara.
Haba dai. Yau maudu'in mu, kada ku damu da ita. Maudu'in mu yau taken shi shine malaman asibiti mata. Malaman asibiti nisa'un ko? Nisa'un.
Nisa'un.
Yauwa, nisa'un kenan. To malama Adama, malaman asibiti mata, idan aka ce malaman asibiti, shin a asibiti ana karantarwa ne?
Eh, ana karantarwa sosai ma Allah.
To su waye malaman nan?
Ana karantarwa yadda za ku kula da lafiyar ku.
Kuma gashi an ce
Mata nurses kenan. In aka ce malamai asibiti, nurses kenan, waɗannan masu sa fararen kaya.
Nurses?
Duk yadda kika faɗe shi daidai ne.
Ko nurses?
Duk yadda kika kira
Yasa a Ghana nurse ake cewa. Nan kuma muna cewa nurse.
Eh, to duk yadda kika kira shi.
Na'am. To nurses.
Eh, Eh, su ne malaman asibiti.
Su kaɗai ne? Da su midwife ko?
Akwai midwives, ungozoma kenan.
Matar tsakiya.
Eh, eh mana.
Matar tsakiya. Midwife ne wannan sunan.
Wato mai shiga Midwife ce mana, mai shiga tsakanin miji da mata ta taimaka wurin ɓangaren haihuwa. Ni da haka na fahimci abin.
Okay.
Eh mana.
Mata ta tsakiya.
Eh, ungozoma kenan.
Okay.
Eh.
To yayi. To malaman asibitin nan suna nan da yawa ai ko?
Na'am, a suna da yawa.
Eh.
Akwai maza akwai mata fa.
Okay, akwai maza akwai mata duk suna.
Eh. In aka ce nurses, da maza da mata duka nurses ne.
Okay. To, wato jama'a, makasudin wannan maudu'in namu shine kun san mu kullum muna kallon matsaloli ne, amma kamun nan, kamun matsalolin, muna son mu yi jinjina da ban girma da dukawa da gaisuwa zuwa ga malaman asibiti. Gaskiya malaman asibiti kuna ƙoƙari.
Sosai.
Ku ne ku ga ƙazanta, ku ga wannan, ku ga wancan, ku ga mai hankali, ku ga mara hankali, ku ga duk komi dai an tattara, ku ne ke tsaya. Ku ne ke barin gidajen ku zo ku kwana asibiti kuna duty. Ku ne ke yin 24 hours. Ku ne ke komi, ga haƙuri ga komi. Kuna ta'amali da marasa lafiya. Babu sauƙi. To muna ba ku wannan credit, sannun ku da ƙoƙari. Amma kun san har kullum a Daily Life Issues, issues ne dai mukan leƙo matsaloli. Wato duk inda ake ƙoƙari akwai kuma za ka ga ba a rasa ɗan tangarɗa-tangarɗa da ake samu. Ta yau muna son mu leƙo matsalolin da akan samu da aikin ku. Malaman asibiti musamman mata, shi yasa muka ce mata.
Gaskiya akwai kurakurai da yawa da kuke yi a wurin aiki. Kuma mun zaɓi mu kawo wannan ne saboda me? A bayyana shi, a gani, a gyara ko?
A gyara.
Daman munan gyara muke yi. Muna kira ne a gyara, 'yan ka matsalolin sai a gani sai a gyara. Malama Adama, sanin kowa ne malaman asibiti mata, nurses musamman, da ungozoma, ai su ne ungozoma ai, su midwife ɗin ko? Ba su kan yawan kyautatawa wurin ta'ammali da marasa lafiya. Sukan yi zafi da yawa, musamman in suka haɗu da talakawa ko kuma 'yan ƙauye.
'Yan ƙauye.
Abubuwan da suke wani lokaci in ka gani abun sai ka zub da ƙwalla. Ke wannan matsalan yakan sa matan ƙauye ba sa son zuwa asibiti awo in suna da ciki, ba sa son zuwa asibiti haihuwa. Ai kin san matan ƙauye da iya haihuwa gida.
Haihuwar gida.
Su yi ciki har a haihu a gida. Yawanci sai a ga laifinsu a ce kaza, to akwai talauci, akwai nisan wuri da sauransu, amma kuma wannan abun, halin da malaman asibiti kan yi musu yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da kan sa ba sa son zuwa asibiti. Malama Adama, na san ba za ki rasa albarkacin bakin ki da za ki a cikin lamarin ba.
To, ni abin da yake ɗaure min kai.
Na'am.
Kamar da na ce miki, nurses ba mata ne kawai nurses ba. Akwai maza, akwai mata. Amma abin da fi ɗaure min kai, wurin wannan tsangwama, ni dai wallahi har ga Allah ban taɓa ganin namiji nurse ya tsangwamin patient ba.
Gaskiya da wuya.
Ban taɓa gani ba.
Da wuya.
Mace ce dai za ki gani. Ban san me yasa kuma macen nan ba za ki ga ta tsangwami namiji ba. Sai mata ƴan uwansu masu rauni. Ni kamar akwai wani beef ne, wani azazza ne da mace da mace suke da shi a tsakaninsu. I don't know, it's like kaman ba ma son junanmu ne ko menene. Kuma mu junanmu, ina da rauni, na san kaina, na san haka ƴar uwata tana da rauni. Sai nake ganin kamar mu ya kamata mu tausaya wa junanmu.
Na'am.
Amma sai ki ga ba haka nan ba ne. Nurse namiji wallahi tsaf zai attending miki, ki kwafsa ko menene, iyakashi ya gyara miki ko ya yi dariya ko ya wani abu cikin salon alon arabu. Amma in mace ce.
Haba. Ni dai ko tarugun nan ne da muke ɗan daka muna miya a gida da shi, shi yasa matan ke zafi haka.
Haba, abin yayi yawa. Sai ki ga tsangwama. Ke mace ce, misali in aka ta wurin ɓangaren masu haihuwan nan. Ke mace ce fa. Kin san zafin abu. Kin san yadda zafin haihuwa ke. Wani lokaci fa nurse ɗin da za ta tsaya akan patient mai haihuwa tana zaginta, tana duka, za ki ganta fa ture da nata cikin ne. Wallahi za ki ganta da cikinta.
Balle a ce wai bata san zafin.
Eh, balle a ce bata san zafin abin ba. Amma ki ji zagi lokacin da kika buɗe kafa kika cikin muna ina, ki ji maganganu marasa daɗi.
Har da duka.
Har da duka. Akwai wani lokaci da abin nan wani case ya faru da ta yi abin nan nurse ta daki wata mara lafiya. Ta bari sai da ta gama haihuwar ta lafiya lau. An gama mata komai za ta da gida, ta tari gaban nurse ta daka mata mari.
Inda Inda haka Au, au, ban face a yi ba.
Ba ita ta ja mata ba? Ba ita ta ja kanta ba? Da ita ja, aikin ga ita kin ba ita ta ja kanta wannan reni din. To ban san dalili. Akwai wata mata da na taɓa magana da ita, ƴar uwan mu ce haka, tana aikin asibiti. Nace mata wai mama, me yasa ƴan aikin asibiti suke da zafi ne haka su ta tsangwama? Wai eh to kin san yanayin aikin, ga wahalan aikin, ga stress ɗin aiki, sannan kuma ga patient su yi ta kwafsi, har dai ƴan ƙauyen nan in sun ka zo. To ku kaɗai ne masu stress, su mazan ba su da stress?
Na'am, babban magana, babban magana. Na'am. Lallai wannan tambaya ta yi. Eh, ku kaɗai ne ke da stress? Ai mazan ma suna yi. Suna duty duk abin da kuke suna yi ko? Na'am. To jama'a, kada ku manta dai muna kan maudu'in nan malaman asibiti mata a nan Daily Life Issues with Amina and Adama. Bari mu je mu ɗan kurɓa shayi mu ma mu dawo. Sai mun dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Dandalin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda maudu'in mu na wannan mako mai taken malaman asibiti mata. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi shan ruwa, Malama Adama tana bayanin akan Ta yi tambaya me yasa malaman asibiti da mata ke da zafi akan marasa lafiya. Sai aka ce ai stress ne. Ai stress ne na aiki shi ke sa. Sai ta ce a'a, to stress ɗin nan su maza ma nasu, ai su ma suna da stress ɗin. Me yasa ba sa yin haka? To bari in bari Malama Adama ta ci gaba.
To, shine sai in nake wondering, stress ɗin nan duk tare suke wannan aikin da mazan da matan. Kuma za ki ga mostly a asibitoci, za ki ga mazan ko haɗa kai suke ko kuma tsarin asibitin ne, mostly za ki ga maza suke taking over aikin dare. Mostly a asibitoci sai a ban matan su je su huta. To wanda ya zaune ya kwana ido buɗe har sahiya, za a nuna mishi stress?
A'a.
Saboda Allah, me yasa su ba su wannan picking zafin, su tsangwami, su yi zagi, su yi duka, su yi abin nan ma patient? So dai ina ganin gaskiya har da ban ce babu stress ba fa. Aikin is stressful, ƙwarai haka yake. Aikin is stressful. Kuma ban ce ni kila in na samu kaina a matsayin nurse, kila ban ce ba zan yi haka nan ba. Amma abin da nake son a fahimta shine ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Mutanen nan sun zo wurin ku neman taimako ne. Suna kallon ku as wasu alpha and omega, su suna haka, ku kuna haka. So bai kamata wanda ya gudo ya zo wurinka neman ceto ba, sai ka zama to kai kuma mai wulaƙanta shi da cin zarafin shi da tsangwamar shi. So kin ga bai kamata ba. So ya kamata gaskiya malaman asibiti mata su dan duba su yi gyara akan irin wannan.
Gaskiya kuma aikin ma ina ganin zai fi ma malamin asibiti ya riƙa ayyanawa cikin ran shi cewa yana wannan aikin ne saboda Allah.
Yawwa.
Don ba a iya biyan ka.
Ba a iya biyan ka gaskiya. Tsakani da Allah wannan aikin da suke ba a iya biyan su, sai dai token ne kawai ake ba su. Saura ladan su yana wurin Ubangiji. To ya kamata su sa wannan cewa jihadi suke yi.
Na'am. Duk wanda ya taimaka ma wanda ke da gajiya ko menene agaji ko rauni ne.
Rauni.
Yawwa, duk wanda ya taimaka ma irin wannan mutum ai kun sai ya samu lada ba sai Ko baka san inda wannan abun zai dawo maka gobe ba.
Sosai.
Shi yasa yake da kyau ka tausaya. Batura na kiran shi empathy ko? Ko a wurin nursing din sukan koyar da empathy. Wai ka riƙa sa kanka a cikin yanayin wannan mara lafiya. To hakan zai sa ka tausaya mishi. Sannan Malama Adama, akwai wani abu kuma da ke dan bani mamaki. Su wayannan masu tsangwama yawanci in kika same su a asibitin kuɗi, private hospital, ba sa yi.
Babu stress.
Ba to ba
A private hospital din babu stress.
Ya fi.
To.
Don kin san masu private hospital sukan ɗan rage yawan ma'aikata saboda yawan kuɗin Suna ɗan rowa rowa.
Yawwa. To me yasa suke controlling ɗin kansu a private hospital? Kiga suna na'am na'am, ana baba, ana mama, ana a'a ƴar uwa, a'a ayi haƙuri da su, ana lallashin ka. Me yasa ba a yi a general hospital? Me yasa ne wurin ma'aikata, a ce gwamnati, a ce ma'aikatar gwamnati ita ce aka fi ɗauka banza? Wanda ya kamata a komi na gwamnati shine ya kamata a ce yake kan gaba. Amma sai ki ga shi aka fi ɗauka banza. To me yasa?
Na'am. Ai ni ma abun na ɗaure min kai. Jama'a, har kafin Malama Adama ta ci gaba, akwai wani abu na Malama Adama. A cikin wulaƙancin akwai wani fanni na ƙasƙanci. Wannan fannin shine ake ma 'yan ƙauye. Malama Adama, ina son mutane ko malaman asibiti su san cewa shi fa wannan ƙauyancin ba fa son su ne suke ƙauyanci ba.
Ba son su ba ne.
Ba su fa suka sama kansu ƙauyanci ba. Haka ne suka sami kansu. Haka ne aka ƙaddare su da wannan. Babu wanda ke so ya zama ba ƙauye. Babu wanda ke son zuwa shiga banki in zai shiga ɗan mashin ɗin na mai wuciya da shi ya cire takalmi. Ko ran nan an yi gabana da wani mutumin daji ya zo. Ba wanda ke son haka, aka mai da shi abun dariya. Haka a asibiti za ki ga sun zare idanu saboda ba su saba da wannan yanayi ba. To akwai wannan abu.
Su ya kamata fa idan suka zo ku sa su a hanya, ku lura Ku lurar da su ga yadda ake yi, a bi su a hankali, saboda kwakwalwar sai a hankali.
A nuna musu.
Rayuwarsu ta ƙauye daban, rayuwarku daban, kuma sun shigo cikin rayuwarku ba su iya ba. Sai a lurar da su amfani da toilet ga yadda za ku yi. Duk wani facility na asibiti ga yadda za ku yi. Amma sai ki ga sai a rudar da su. Ki ga ana tsawa, ana hantara, sai ki ga su ban taɓa manta Allah wata na ji tana to a'a zani. To ga a'a zani. She was pleading, tana roƙonta ta nuna mata yadda za ta, tana mata tsawa, tana abin nan hantararta.
Kin ga ko toilet ɗin nan na zamani ba su iya Wani shi yasa in suka shiga toilet ɗin za ki ga gashi nan sai su zauna
Ba su iya amfani da shi ba. Sai a zauna ƙasa, sai a yi lalura a ƙasa.
Saboda ba guidance. Kuma ko da guidance ɗin ma sai an yi haƙuri gaskiya. Don rayuwar fa ɗan ƙauye daban ne. To irin mutanen nan ne za ki ga a gigita su, a gigita su.
Gobe in aka ce a je asibiti, sai su kiga sun ce a'a, mu gaskiya ba mu zuwa asibiti.
Sai su ki. Sosai.
Daga nan in ma an samu complication ne ake cewa abu complication na A daji shikenan.
wurin haihuwa. Kwarai.
Sai a murgayi.
Kwarai, na tuna wallahi wata a ƙauyen da take cewa ana aje asibiti. A'a, ni wallahi ba ni zuwa asibiti, waccan haihuwar da ni ta haihuwa hana ni gurhani sun kai. Sun ka hana ni gurhani, sun ka taho sun kai ta haɗa ta gabai, ni kan ni ce to wallahi in za ni koma wata haihuwa ba ni zuwa asibitin nan.
Ayyo.
In sada su nuna mata cewa a'a, kin gani malama, akwai illa wannan gurhanin da kike son ki. Gurhani wato tsuguni, yadda ake tsuguna da gwiwa a dafa haka idan macen ƙauye za ta haihu yadda aka saba. To ƴan ƙauye haka suka saba.
Haka suka
A yi haka. Ku kuma asibiti kun ce a'a, sai dai a haka, ai a kwanta rigingine. Rigingine kuma yana da wahala ga mai ciki ta kwanta ka zaki ji kamar bayan ki zai buɗe. Da sauri ko haka kika da sauri zaki sauri ki abin nan ki tashi. Sai ku lura da su, ga dalilin da yasa muke cewa kada ku gurfana, ga dalilin da yasa muke cewa ku kwanta. Sai a sa su akan hanya. Amma kin zo kin gurfana an hankale ki, an ce maza ki abin, sai su ga kamar a aike ta ce ake musu, ba wai wani dalili ba ne. So ya kamata su riƙa sa haƙuri gaskiya, suna lura da su yadda ya kamata su yi abubuwan nan, ba ka zo a zo a yi ta tsangwama su da kin ga shi ke sa su shikenan sai a je ni ban zuwa asibiti haihuwa, sai a tsaya gida a haihu a samu matsala.
Haka.
Kin gani?
Sai a rugo a da sai a ta ganin laifin su. A ce me yasa ba ku zuwa?
Me yasa tun farko ba ku zo ba?
Malaman asibiti mata, dan Allah mata kun san muna da matsala da yawa. Allah, yanzu in na yi wata magana za a ga laifina. Ko malama da wallahi gaskiya ne. Ko a wannan malamanmu masu wa'azi mata. In sun tashi wa'azin nan ma akan mata ne. Wallahi da ƙyar ki ga sun koma can guri. Me ake ce mutanen nan? Rijalu ko? Ban san in kada wannan. Sai ki ga sun fi magana akan mu. Su rijalu din in sun tashi malamai su yi magana akan mu. In matan suka tashi su yi ba su san su dan ma sai muna faɗa ba. Saura kai Ustazu Mursi ka je ka ce wai ina cewa wai na ce kaza.
Na ce wani
Abin da na faɗa gaskiya ne, haka ne. Gaskiya mata mu riƙa son juna. A riƙa kamanta adalci. Ko ba gaskiya ba? To jama'a, Daily Life Issues with Amina and Adama ne kuke kallo. Bari mu je mu sha shayi mu dawo. Jama'a barkanmu da dawowa. Shirin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda maudu'inmu na wannan mako ke tattaunawa akan malaman asibiti mata. Malama Adama, kamar yadda muka yi ta bayani. Kin kwana inda kike bayanin mata daman muna da zafi har dai zuwa ga juna mu mata. Kamar ba ma son junanmu ne? Oho, ni ma na kasa gane. Inda muke cewa malamanmu ma in sun tashi wa'azi ma akan mata ne suke. Maimakon su ɗan juya can wajen waɗancan mutanen.
Su ma su ɗan faɗi nasu illa ba.
Waɗancan maza, oh, ma rijalun, yawa rijalun ɗin. Maimakon su ɗan juya can, a'a sai mu mu mu. Ko fa haɗuwa kika yi da mace ko ƴar uwarki. In kika ga ta miki dariya, ta ɗan sake miki fuska, to tallan Oriflame za ta yi.
Wallahi akwai haka, wallahi.
Amma wai haka kawai da sake miki fuska, a'a.
Wallahi da wannan.
Wani abu amma wurin tuƙi ne za ki ga ta muɗa fuska. To kada dai mu manta da maudu'in mu. Muna magana ne akan malaman asibiti mata ne da suke tsangwaman mata ƴan uwansu har dai waɗanda suka fito daga ƙauye. To malama Adama, bari mu koma kan awo. Mata masu ciki kenan da suke zuwa awo. Kin san zuwa awon nan in aka je abubuwa ne, procedure ne da yawa. Wata mata ma in ta je awo sai kiga ta shafe awanni ga ciki da sauransu tana jira layi ya kawo kanta. To duk da a haka ne cikin wannan yanayin zaki ga ana tsangwama su.
Na taɓa zuwa asibiti tun ina ƙaramata, ina budurwata, na bi layin awo. Ok, ranar na je ne ana awo. Kuma a private hospital nake miki magana, wani hospital da ake kira Vickers a nan Kaduna. Karfe 8 na je. Ban bar wurin nan ba sai ƙarfe 9 na dare.
Ai miki aure da kina karama?
A'a, na je asibiti ne kawai sai na yi rashin sa'a ranar awo ne. To saboda wannan layin mata na wurin awo, I could not see the doctor. Kin gane? Doctor da zan gani, doctor ke attending musu. Doctor da zan gani. Wallahi ban bar asibitin nan ba sai ƙarfe 9 na dare.
Kai?
Kuma tare da ba wai an gama musu awon bane fa. Na tafi na bar layin mata ana awo din.
Suna kan awon.
Kuma private hospital nake miki magana. To ballantana general.
Ballantana na gwamnati. Na'am. A cikin wannan yanayin ne irin.
A cikin wannan yanayin ne. Ga ciki, ga yunwa, ga galabaita, ga gajiya, bin layi, sannan ga tsangwama ta nurses.
To ya za a yi mace mai ciki har dai ba ƙauya ta so komawa Ba zai yiwu ba.
Ta so komawa awo? To nan ne ake samun matsala da dama, wallahi wannan abun suke gujewa. Su ƙi zuwa awo, su yi zaman su, kuma su ce za su haihu a gida. Sai ki ga an samu mushkila.
Wasu ma ƙasashe da aka samu ci gaba, za ki ga da lokacin da mace ma ta samu ciki, ta zama 'yar gata. Ana ba ta kuɗi duk wata, ana ba ta abubuwan gina jiki, ana ba ta 'yan supplements haka da abinci da sauransu. Duk lokacin da ta je awo kuma, akwai kyaututtuka da za ki ga ta dawo da su. 'Yan lele ne, 'yan gata ne. Amma banda laulayi da bala'in da kake ciki, sai ka je. Gaskiya jama'a, wannan abu, wannan maudu'i ne mai muhimmanci sosai. Ya kamata a duba a gani. Malama Adama, ki ɗan yi tsokaci mana, ki ɗan ba da haske zuwa ga malaman asibiti mata, yadda ya kamata su riƙa kula da mata 'yan uwansu, musamman waɗanda suka zo daga ƙauyen nan.
To kamar yadda kika ce a asibitin da ƙasashen da suka ci gaba ana ba da 'yan kyaututtuka. A general hospital ma gwamnati tana ɗan wannan ƙoƙarin. Wurin ba da, za ki ga ana ba da pampers haka na yara. Even though ba wani isasshe ba, amma dai ana ɗan ba da to encourage mata su zo awo. Ana ba su ƙwarin gwiwa saboda su zo awo. Amma wannan abin da nurses mata suke yi yana kuma discouraging ɗinsu. Maimakon ya yi encouraging ɗinsu. So nurses ɗinmu mata, ina kira gare ku. Mahi yawan mutanen nan na masu zuwa general talakawa ne.
Haka.
Wayanda ke private masu kuɗi ne kuke zuwa kuke lallaɓawa kuke lelen su a private hospital don suna da kuɗi, wanda yake ga inda ya kamata ku tausaya nan.
Na'am.
Inda 'yan bayan Allah masu yunwa, masu talauci, masu menene zan ce wahalhalu da dama a kansu. Don Allah don Annabi ina kira a gare ku, idan suka zo, ƙauyawa ne. Experience ɗinsu daban, experience ɗin ku na birni daban.
Na'am.
Sun fito daga environment ɗinsu, comfort zone ɗinsu inda suka saba.
Inda suka
Sun shigo cikin naku, baƙin ku ne.
Na'am.
Me aka ce, baƙonka annabinka.
Ƙwarai.
Sai ku yi haƙuri, ku jure, ku yi tarairaya da su, ku lura shi su, ku ɗora su kan hanya yadda za su gane su fahimci abubuwan da kuke da yadda kuke so, da tsarin da kuke so su bi. Ba wai ku zo kuna hantara su, wannan hantara ƙara rikita su kawai ne kuke yi.
Gaskiya ne.
So don Allah, nurses ɗinmu mata, don Allah a lura. Maza nurses, ina jinjina a gare ku don ba mu san ku da irin wayannan abubuwan ga har ga Allah ni ban taɓa jin inda aka ce ga nurse namiji ya tsaya ya tsangwami mai ciki ko ya hantare ta ko ya zage ta, wala ba mu taɓa samun irin wannan experience ɗin ba.
Malama Adama, kada in ja ki da surutu, amma bari in koma baya kaɗan in baki wani labari. Akwai wata yarinya a garinmu lokacin da take da ciki. Tana da ciki sai kawai ta lura kwana 2 cikin nan baya motsi. Da ta lura baya motsi sai ta je asibiti.
Na'am.
Ta yi ƙoƙari ko?
Ta yi ƙoƙari sosai.
Sai ta je asibiti a duba ta. Tana zuwa nurse ta duba ta sai aka yi confirming ai yaron ne ya rasu.
Subhanallah.
Kwana 3 ya rasu a cikin ciki.
Har kwana 3.
Na'am. Baya motsi sam. To me ya kamata? Wannan ba zama emergency case ba?
Wannan ai gaisuwa ya kamata a yi mata, ta'aziyya.
Ta je ranar Alhamis. Wallahi sai nurse ɗin ta ce mata ta koma ta dawo Monday.
Da gawa a ciki.
Da gawa a ciki. Ni ce nan ta kira ta gaya min.
Da fargaba. Da ciwon abin da take.
Tana kuka ta gaya min.
Subhanallah.
Lokacin na ɗauki case ɗin nan, kaga kafin ka sani case ya kai Abuja. Har wasu 'yan, me ake ce musu?
Human right ko?
Eh, masu ba da taimako yaƙi da ɗan adam.
Eh, yaƙi da
'Yancin ɗan adam.
Masu yaƙi, masu
Suka ɗauki abun. Wannan nurse dama an san ta ba ta da imani. Kuma in kika ganta haka kalar ta take. In kika ganta kamar a ce
Irin waɗannan da ake tsoro kama Azra'ilu.
Ga ta nan kowa
Kin san akwai su senior sister na asibiti da ake tsoro kamar mi.
Ku ji tsoron Allah, senior sister duk inda.
Kai.
Wallahi haka sannan aka je aka namiji ne. Namiji ne wata shi nurse na kira. Ya ce kai kai kai, ce mata ta zo, hajiya, ce mata ta zo.
To kin gani ko?
Ya sa na tura ta, ta koma asibiti, aka je aka cire.
Mace ce fa kuma kila dattijuwa ce ko
Tana da 'ya'ya sosai. Tana da 'ya'ya, ta haihuwa.
Dattijuwa ce wallahi.
To matron ma kenan. Matron.
Matron nurse. Nurse matron. To ita ce ta yi wannan.
Matron ta.
Yanzu idan muka magana.
Subhanallah.
Idan muka ce talaka ana musu da 'yan ƙauye, yanzu cewa za su yi ƙarya ne. Amma dan Allah nurse, ina tambayar ki, yanzu in ni matar gwamnati, in na zo awo ko ban da lahiya, za ki yi min wulaƙanci?
A General Hospital.
Ba za ki yi min ba.
Ba za a yi ba.
Ba za ki yi min ba.
Wane?
Saboda kin san ruwa ba sa'an.
Ai guje-guje guje-guje za ki ga ana yi.
Ba sa'an tangaran ake cewa. Ba sa'an waye ba.
Ba sa'an
Ruwa ba sa'an waye ba ne. Ba za ki yi min wannan ba, amma maganar gaskiya ce, idan kuka ga mutum bai da shi ko kuma ya fito daga ƙauye, kun fi mishi wulaƙanci. To wannan aiki mu kiran da muke yi, da Allah ku daina kallon shi aikin gwamnati ko ana biyan ku ko wani abu. Da farko ma ya kamata ku ƙara ma kanku daraja. Ba mai iya biyan ku wannan aiki wallahi.
Sai Allah.
To daman kun san dandalin ga namu, mu dai kullum a gyara shine maganar mu. Aikin nan ku kalle shi kuna aikin Allah ne. Haka za ku fi ganin girman kanku, sannan za ku fi ɗaukaka a cikin al'umma. Mutane za su fi ganin ku da kima, Kuma za su fi ganin ku da daraja, sannan su yaba abin da kuke yi.
Da daraja.
Don wanda yake ganin kamar zai wulaƙanta a gaban ku, in ya zo ya ga kun karrama shi, sai ku ƙara girma a idon shi. Amma a duk lokacin da kuka ɗauki kamar wani aikin wahala ne, ko kuma kuna ba da priority ga waɗanda ke da shi, waɗanda ba su da shi ku yi musu anyhow, to wallahi duniya na kallon ku, muna kallon ku. Kuma za mu kai inda za mu fara kiran sunaye. Don in muna son doziya ɗinku za mu same shi.
Ƙwarai.
Mata kullum cikin tsinuwa suke muku, gashi kuna aiki, amma za a zo a yi ta tsinuwa ana gayin maganganun da ba daɗi a kanku.
Ba daɗi.
Saboda ni dan kun kuka ja. Kuna aiki mai kyau kuma kuna ɓatawa lokaci guda.
Kuna ɓatawa.
To ya kamata nurses da ku nike, nurses da waɗanda ke aiki wurin haihuwa, labour room. In ku zo handling talaka da 'yan ƙauye, ku riƙa sassautawa, ku tuna Allah, dan Allah kuke yi. Kuma da talaka da mai kuɗi duk rai ne, Rayuwa ne.
Duk rai ne.
So da yawa gwamnonin mu talaka suka haife su. Wannan talaka da kuke gani ko 'yar ƙauye ta zo, ba ku sani ba, kila wallahi president ne za ta haifa. Kuma ba mamaki wata rana ya taimake ki ko ƴarki ko wani jikanki. Kila shi zai bashi scholarship. Yanzu gashi nan Kano wani mutum da ake cewa, me ake kira wannan abu?
Ne.
Na can Kano. Kwankwaso ake ce mishi ko menene?
Jigida?
Wani mutum a can dai da shugaban Kano din ma yanzu. Yanzu ba su suka tura yara zuwa wannan ba?
Zuwa
To yanzu wallahi in kika bibiya da Kwankwaso niyan nan ko Da shi da abban nan, wallahi kila ma iyayensu talakawa ne, ba wasu masu kuɗi ba ne.
Ai. Ƙwarai.
Amma gashi nan suna aikin alheri. To muna kira gare ku, ku daina judging mutum ba yanayin da yake ciki yanzu. Allah kawai ne ya san uwar kwaɗo aka ce ko? Uwar kwaɗo. Jama'a, kada mu dame ku da surutu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu yau. Mai taken Issues with Amina and Adama akan maudu'in malaman asibiti mata, nisa'un kenan.
Daily Life Malaman asibiti.
To jama'a, bari in hannanta ku zuwa ga Queen Adama, ita ma ta ɗan albarkacin bakinta.
To, jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kaya. Malaman asibiti, mun kira a gare ku sai ku yi haƙuri. Gaskiya ɗaci ne da ita. Ka san kana yin abu amma aka faɗa za ka ji zafi. To sai ku yi haƙuri, ku yi embracing abin da muka faɗi, ku zauna ku duba ku gyara. Mu gyara dama shine a gabanmu. Don haka Allah ba ku haƙuri ya huci zukatanku idan mun faɗi abin da bai muku daɗi ba. Amma mu kira ne kawai muka yi dai don a gyara saboda al'umma su samu sauƙi, talaka ya samu sauƙi. To duka duka haka muka kawo dai ƙarshen wannan shirin. Kada ku manta visiting channels ɗin naku mai alfarma, mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama a YouTube, a Instagram, a Facebook. Ku yi liking, ku yi comment, ku
Ku daddangwala, ku dangwala, yawwa, ku dangwala. To, mun dai kawo ƙarshen shirin mu mai taken malaman asibiti mata. Jama'a, nan kuma za mu huta yau, mu je mu ci gaba da shan shamu. Ku ci gaba da bin mu a kafafenmu na sada zumunta saboda kallon ƙayatattun shirye-shirye da yawa na nan zuwa. Ba wannan ne kawai ba. Sai an jima. Assalamu alaikum.
Rayuwa ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta yi dawowa. Ta yau Da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.